Magana cewar duk waɗannan subsidy wanda gwamnati take bayarwa ba akan mai kaɗai ba, akan sauran abubuwa na rayuwa, akan ilimi, akan noma, akan daidai gasan, akan wuta, akan gashi an ce an haramta gwamnati ta bayar, an ce kuɗin ku je sama kansa daraja a duniya, bayan kuma an san cewar ku economy ɗinku ba abin da kuke so shigowa da shi. To wannan tsitsitsin da ake ciki farawa aka yi, saboda idan gwamnati wani abu ta yi wani abu ba, muna da man nan muna fitar da shi, mu fitar da shi, mu sayo shi kuma a dala, dalar nan bamu da ita, kuɗin nan namu an ce je nema wa kansa, ya je nema wa kansa daraja. To ina gaya ma wallahi in ba sa'a muka yi ba, sai wannan man da ake
Na fahimce ka, kamar ɗa ne kake da shi ka ce je sama kansa tarbiyya kenan.
Eh, haka ne. Idan ba haka aka yi aka kawo wani abu ba, ina gaya ma wannan man da ake magana cewar yayi tsada 650, man nan sai ya kai fiye da naira 2,000. Wannan dala da ake cewa 1,500, 1,300, 1,250, sai ta kai fiye da 2,000 in dai a wannan tsarin aka yi. Wajibi ne gwamnati ta sake duba waɗannan abubuwan. Ya kamata waɗannan yarjejeniyoyin da muka yi, tunda mun san yarjejeniya ne ba alkhairi ba ne a gwamnatin Najeriya, ba alkhairi ba ne akan 'yan Najeriya, ya kamata a duba. Maganar devaluation na naira ya kamata a duba. Maganar wannan import restrictions da aka cire wasu abubuwa kamata ya duba. Maganar cire subsidy ba akan ilimi kaɗai ba, ba akan man fetur kaɗai ba, ba akan ilimi shi kaɗai ba, ba akan noma kaɗai ba, ba akan makamashi ba, fawa kenan. To duk inda ake magana cewar wai gwamnati ta cire subsidy a ban Najeriya ta sama kanta daraja.
Amma honorable, kasan 'yan ƙasa da dama, talakawan ƙasa iri na, abin da muka ɗauka shine kawai a janye tallafin man fetur kaɗai ake faɗa.
A'a.
San na
A'a, gashi yanzu ta tabbata na ilimi. Yanzu ai yara da yawa ba su koma ba. An mai da kuɗin registration ya koma 100,000. Gwamnati ta fito ta yi bayani, ta ce ta daina subsidizing, amma wai tsarin da za ta fito, wanda na ji shugaban ƙasa kwana 2 3 da suka wuce na magana cewar ko ma ya sa hannu ne akan dokar cewar wannan loan scheme ɗin da za su yi, wanda an ce idan 'yan Najeriya zamanto cewar gwamnati ta cire subsidy, tallafin da take bawa ilimi, 'ya'yan talakawa da yawa ba za su yi karatu ba. Sai aka ba su shawara cewar to ku fito da wani tsari wanda yaran za su riƙa ɗaukan bashi, in za su samu aiki su biya. Kaga wannan gwamnati ta tabbatar da cewar ba za ta da subsidy ɗin nan ba, ta ce ta tabbatar da wannan tsari na ba da basussuka wanda yake a inda muke kwaikwayo ma American da ake kafafa da ita sun tabbatar da cewa wannan tsari na ba 'yan makaranta bashi bai yiwu ba. Yanzu ana magana miliyoyi waɗanda suka ci wannan bashin America, ana magana za a yafe musu, saboda za ka yi aikin, za ka yi, ka nemi bashin, ka zo ka yi shekara da shekaru baka samu aiki ba, ko kuma ka samu aikin da bai ishe ka kai abin da za ka yi larurar ka ba, ka ɗauka ka biya wannan bashin. Akwai matsaloli da yawa. Ya kamata shugabanni su ji kawo tsoron Allah a ciki, su kawo son ƙasarsu a ciki, su kawo son talakokinsu a ciki. Su kuma talakawa ya kamata su farga daga barcin da suke, su riƙa zaɓen nagartattun shugabanni waɗanda talakawan ne a zuciyarsu ba jarin. Ni gaskiya a nawa ra'ayi gani nake har yanzu ma ba a shigo damuwa wadda za a yi kuka da ita ba. Menene dalili? Tsare-tsare waɗanda ya biyo bayan janye wannan tallafi na man fetur, in aka ce za a aiwatar da su yadda aka yi alƙawura, yadda aka yi yarjejeniya, ina gaya 'yan Najeriya wahala sai ta fi haka nan. Menene wannan fa? Duk yadda muka so, duk yadda muka yi zagaye, sai mun koma kan cewar menene ma dalilin da yasa aka janye. An janye saboda mu a fahimtar mu, mutanen nan waɗanda 'yan jari hujjan nan da suke da tsari waɗanda yake ba abin da suka sani sai dai su tabbatar da cewar suna tatsar ƙasashe waɗanda yake ƙananan ƙasashe waɗanda ba su ci gaba ba, za su fito tsarin da zai zamanto cewar sun ci gaba da mulkin da suke yi na tattalin arzikin ƙasa na duniya, sun ci gaba da ɗorewa da irin tsari da ake ciki wanda zai kare musu economics ɗinsu. To in ba haka aka yi biyo aka fahimci aka sami shugabanni waɗanda suke da kishin ƙasa a zuciyarsu ba.
Honorable, kenan ka nufin janye tallafin fetur ba
Janye tallafi menene ya kawo shi?
Mu a fahimtar mu, akwai basussuka wanda gwamnati ta ɗauka a baya, kuma mun yi cautioning ɗin 'yan Najeriya, mun ce musu, mun kashe kan cewar ba ɗaukan bashi ne damuwa ba, a'a, alƙawarin wanda suke tare da wannan bashin shine abin damuwa. Ɗaya daga cikinsu shine wannan na maganar janye tallafi, ba na man fetur kaɗai ba, har da ilimi, har da mai noma, har da mai duk zaka fito fawa suwaye, duk wani guri sun haramta cewar gwamnati ta bada tallafi. Banda wannan, za mu zo kuma mu yi devaluing ɗin, mu rage darajar kuɗinmu. Wai mu 'yan Najeriya mu ce wai nairan mu, wadda mun san kusan kashi komai, kashi kusan 80 na abubuwan da muke amfani da shi shigowa muke da shi, wai mun yadda kuma mu je wai kasuwa ta ba kuɗinmu daraja, wanda yake ba inda aka taɓa yin haka. Duk inda ka ji ƙasa ta yadda, ta aminta akan cewa ta yadda kuɗinta ya je ya nemi value ɗinsa a duniya, to ƙasa ce wadda ta ci gaba, tana fitar da mafi yawancin abin da take amfani da shi, ba tana shigo da tutus ba, tana shigo da abun goge haƙori, tana shigo da slippers, tana shigo da pencil, tana shigo da chalk, abubuwa waɗanda yake babu wata ƙasa in ba da wadda bata san abin da take ba da za ta yadda wai a riƙa shigowa da shi, kuma tana ɗaukan official kuɗin wannan dala ɗin.